Ta'ala anhu. Shehu Hakim yana daga cikin manyan 'ya'yan Shehu, kuma yana daga cikin dukkansu waliyai ne, amma yana daga cikin abidi zahidi mai ibada. A nan garin na fara ganin Shehu Akibu 1990. 1990 mun zo da Shehu Abdullahi daga Maiduguri, an yi zikirin ƙasa. An yi zikirin ƙasa, muka je gidan Alhaji Eji ɗalibi, to shi ma ya sauka, ya yi majalasi. Shehu Akibu da baya magana, ko baya, tun da aka haife shi bai magana duk gaba ki da. Wani su ce kurma ne, wani su ce yana jin abin da ka gaya ma amma bai magana duk gaba ki da. Baba su ta gaya wa Shehu, Shehu ya ce to ta yi mara ataya amma kar ta zuba siga, ta bashi. In zai yi magana zai yi magana, in ba zai magana ba zai magana. Shikenan baba su ta yi ataya ba ta zuba siga ba, ta bashi. Da ya haka ya kurɓa sai ya ajiye ya tashi. Sai Shehu ya ce to kila matarsa za ta tashi ya magana. To haka yi auren da ikon Allah. Kila har Shehu ya koma zuwa ga Allah. An ce akwai tafiya hajji da suka yi har da Shehu radiyallahu ta'ala, kayansa ya dauɗa. To sai da ya bari ba kowa, al'ada su Senegal mata ne suke wanki. Yanzu da mace za ta ga namiji ya fito da wanki nan yana, za ta zo ta ture shi, za ka ba mu kunya. Za ka ba mu kunya, kisoshin wanki da yawa. Daga sai da Hausa mu suka so zuwa nan, sannan aka ga maza ashe ta yi wanki. To sai ya zo, sai da ya bari ba kowa, sai ya zo wajen wata daga cikin wayanda suke tare. Sai ya ce mata, to Allah kaya na yayi dauɗa, za ki wanke mu? Kawai ta sa ihu, yau na ji magana a ki.
Allah.
Ke wajen Shehu da gudu. Yau na ji magana a ki, ya ce me yake? Ta ce ya ce mun kaya na yayi dauɗa, dan Allah in wanke masa. Shi ce alhamdulillah. Shi ne farko magana da aka fara ji. A haka ya haddace Qur'ani, a haka yake tilawarsa, a haka yake komai. Radiyallahu ila har Shehu ya tafi a haka, sai da karama ta faru, shi kuma dan uwansa babba Shehu Abdullahi Inyas ya nuna tasa karama duk gaba gida. Rabbani shi yake yin tahajjudi da tarawihi, Rabbani shi yake tarawihi. To kuma Shehu Abdullahi radiyallahu anhu, lokacin da aka yi abu tsakanin Mauritania da Senegal, ya zama da an kwashe Larabawa din. To sai Shehu Abdullahi ya ce aje a ce Akibu ya sallah. Shi mutumin da baya magana ce ba ruwan bai buƙata. Magana Qur'anin sa aka fara ji. Tun daga nan aka fara jin. Ya tarawihi saukar Qur'ani aka ji tun daga Bakara hannas. To kuma tun daga nan alhamdulillah ake jin magana. Ko gari ya zo ma sai dai ya rubuta. Yanzu ko wannan lokacin da ya zo rubutawa aka yi, da rubuta aka yi a karanta. Ko magana ya zo rubutawa yake. Wanda yana daga cikin manyan yayan Shehu kuma wanda duk an yi mar, duk hata hadarar Shehu sun yadda da wali. Akwai lokacin da damuna ba ruwa, ana ta roƙon ruwa, Senegal gaba ɗaya ana ta roƙon ruwa. Har dai su manyan Senegal ɗin suka ce to Allah a gaya wa limamin Madina. To kuma Shehu Abdullahi ya sa shi na'ibin Imam Hassan. Kuma ƙanin mahaifiyar Imam Hassan, ɗakin su ɗaya da sai da Fatima ta Zahra. Shehu Hakim radiyallahu anhu. Shehu Abdullahi ya sa shi na'ibin Imam Hassan. To Imam Hassan bai gari, aka ce to Allah a gaya limamin Madina ya istisqa'i. To ya addu'a ruwa. Sati aka yi ana ruwa. Sai da gidan rediyo da waye da malaman Dakar da waye suka ce a gaya limamin Madina to ya addu'a kuma yanzu. In wata juma'a ta zo ya ce a ruwan ya isa. An yi asara babba wallahi. Banda Qur'ani ba ka ga wani abu. Kowa ya yi mara kyakkyawan zato. Kowa kaga waliyai, kowa yana ji da kansa, kowa ma wali. Da kuma Shehu Akibu yana daga cikin wanda duk waliyan ma sun yi ittifaqan yana gaba wajen Allah. Allah ya ba mu albarka. Ga khalifa yana can Mauritania, a dai yanzu kamar nan babbar rasuwa ce kila sai dai ya dawo. Allah ya ba mu albarka sai ikon Allah. Wallahi a nan garin na fara ganin gidan Alhaji Yaji, Allah ya ji kansa shi ma da Shehu Adam Bolale ya tarjama da ba ina abokina ma Sani. Muna tare da shi.
Yana zuwa, yana zuwa, yana gari.
Muna tare da shi a wannan lokacin.
Eh, lokaci yana gari zai zo.
Da ku ne gaba da lafiya kalau ina gaida shi da Nazir, ƙwarai da gaske. Allahu Akbar.
Jiya ne rasuwa ko yau?
Yanzu
Yanzu haka zan
ya aka gaya mu wannan ma. Allah ya ba mu albarka. Fatiha ɗaya, ayatul kursi 10, qul huwallahu 11, salatul fatiha 10, Allah ya kai masa.
Amin ya rabbi.
Fatiha ɗaya, ayatul kursi 10, qul huwallahu 11, salatul fatiha 10, Allah ya kai masa. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku ga kawo mu, Allah ya ba mu albarkarsa gaba ki ɗaya. Allahumma la taftinna ba'da wa la tuhrimna ajrahu. Allahumma la taftinna ba'da wa la tuhrimna, Allahumma la taftinna ba'da wa la tuhrimna. Kila sallah ta yi rashi, masallaci ma ya yi rashi. Ba ka taɓa ganin sa sai dai hanyar masallaci. Sallah shine limamin kusan ma yadda ya zama ratibi. Limamin ba ko shi ya sallah dai. Allahu akbar. Allah ya karɓa masa. Da kuma ɗan uwa Shehu Malam Ahmad mai diwani, Fatiha ɗaya, wallahu 11, salatul fati 10, Allah ya kai masa. Fatiha ɗaya, wallahu 11, salatul fati 10. Muna yi muku ta'aziyya, muna yi wa kanmu duk gaba ɗaya, muna yi wa ƴan uwa duka. Kuma yan uwa muna gaida zawiya da dukkan shehunanmu na zawiya da iyayenmu da rauna Shehu Madiba Tukur radiyallahu da gari duk gaba ɗaya. Yan uwa ne na Nigeria ga su manya duk suka haɗu duk gaba ɗaya. Hatta akwai yan hubbara na Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, kuma yan faila wanda suka sha faila suka bi wasiyarsa duk gaba ɗaya. Da na kowane yanzu wanda ya karanta wannan kasida Wuro Kulli garinsu nan manya da yawa suka haddace Qur'ani duk gabaki ɗaya. Gidan Qur'ani ne, gidan abu ne duk gabaki ɗaya, garinsu da ko'ina da yan uwa duk gaba ɗaya da sharifai da duk gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana wannan haɗuwa, Allah ya ba mu haƙurin rashi da aka yi, ba mu albarkarsa. Alhamdulillah.
Sallam.